Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Juma'a 23 ga watan Jumada Sani, hijira na da shekara 1445, wadda ta yi daidai da Juma'a 5 ga watan Janairu shekara ta 2024. To madalla masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka gaya muku a jiya, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci taron majalisar ministoci inda suka tattauna akan muhimman batutuwa. Ga dai fasarar tashi daga bakin Abdurrahman Sidi.
Idan mun soma daga ɓangaren ofishin ministan ƙwadago, zaman taron na ministoci ya ba da damar soke ma'aikatan da ake ɗauka a matsayin kwantaragi, musamman ma na gwamnati, wanda biyo bayan dogon nazari da aka yi an lura cewa waɗannan ma'aikata ana ɗaukar su ne ba bisa ka'ida ba, musamman ma kan rashin taɓuka abu a zo a gani da suke yi a cikin ma'aikatansu, sai illa ɓata kuɗin gwamnati da suke yi a kowace shekara, wanda a kiyasi sukan ɓata sefa miliyar 11 wanda sunan biyan albashinsu. Daga ɓangaren ofishin ministan harkokin waje, zaman taron na ministoci ya ba da damar saka wani tsari, musamman ma ta hanyar wani kundi da zai kawo tsari mai kyau a wannan ofishi na ministan da ke kula da harkokin waje. Daga ɓangaren ofishin ministan gine-gine, zaman taron na ministoci ya ba da damar ɗaukar wani ƙuduri da zai kawo tsari da ci gaba mai kyau a wannan ofishi, musamman ma domin ƙarfafa ma dokar da aka ɗauka tun a ranar 9 ga watan Septamba na shekara 2023 da za ta kawo tsari mai kyau a wannan ofishin. Daga ɓangaren ofishin ministan gine-gine, zaman taron ya ba da damar ɗaukar wata doka da za ta kawo kwaskwarima, musamman ma ga dokar da aka sama hannu tun a ranar 9 ga watan Septamba na 2023 da za ta kawo ci gaba mai kyau a wannan ofishi. Har yanzu a ofishin ministan gine-gine, zaman taron ya ba da damar zuwa ga gwamnati domin mallakar wasu hilaye, musamman ma na gudanar da aikin gina hanya daga Tamaske zuwa Tawa, daga Tamaske zuwa Mararraba mai tsawon kilomita 65. Daga ɓangaren ofishin ministan ruwa da tsafta, zaman taron ya ba da damar yin nazari akan daftarin dokar nan da za ta ba da damar girka wani sabon kamfani, musamman ma na samar da ruwan sha zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kamfanin mai suna da La Nigérienne des Eaux. Daga ɓangaren ofishin ministan sadarwa da post, zaman taron na ministoci ya ba da damar ƙayyade farashin sadarwa, musamman ma zuwa ga wato abin da ya shahi wato kamfanonin sadarwa, domin kawo sauƙi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar kan ci gaba da gudanar da sadarwar su da suke yi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga ɓangaren ofishin ministan da ke kula da birane, wannan zaman taron ya ba wannan ofishin damar mallakar wasu wurare, musamman ma mallakar ofishin magajin da'irar birnin Yamai. Daga ɓangaren ofishin ministan kasuwanci, wannan zaman na ministoci ya ba da dama zuwa ga wato ofishin minista da ya ba wani sabon kamfani na rake damar girka wannan kamfanin nashi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma a nan cikin garin Junju da ke cikin wato jihar Dosso. Wannan kamfanin da zai samar da ingantaccen sukari a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yayin wannan zaman dai, har yanzu a ofishin ministan na kasuwanci, zaman taron na ministoci ya ba da dama zuwa ga wani kamfani mai suna da YG Fer da za a bashi damar wato girka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin samar da wato ƙarhi na wato aikin gini, cewa da fer à béton, da za a gudanar da shi a nan garin Gesel Bodi na commune rurale in Indonga da ke cikin departament in Kollo na jihar Tilaberi. Yayin wannan zaman na ministoci, an gudanar da tarin naɗe-naɗe a cikin ma'aikatu daban-daban na gwamnati, sannan kuma aka saurari sanarwoyi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman. Sanarwa guda biyu ne. Sanarwa ta farko ta shahi ne ministan da ke kula da sifiri da kuma gine-gine, wanda ya cikakken bayani kan sakamakon da aka samu, musamman ma akan wata tawagar da ya ɗaga domin sa ido kan wato hanyoyin da ake yi, musamman ma daga Difa, Agadez, Tawa zuwa Zandar, kan inda aka kwana da kuma ci gaban da aka samu kan wa'annan hanyoyin. Sanarwa ta biyu daga wannan ofishin ta shahi ne bayar da kwangila ta gwamnati, musamman ma domin sa ido da kuma wato gudanar da binciken kwakwaf kan hanyar tan da ake ci gaba da gudanar da ita, musamman ma ta Dogon Dutse zuwa Kurdol da ke da iyaka daga tarayyar Najeriya. Sai sanarwa ta biyu daga ɓangaren ofishin ministan ruwa da tsafta, wadda ita ma ta shahi bayar da kwangila ta gwamnati ga wanda ya ji zai iyawa, musamman ma domin samar da ruwan sha zuwa ga mazauna unguwar Bayan Ruwa, musamman ma akan shirin nan na projet na troisième usine Losis. Yayin da ɓangaren sanarwa ta biyu kuma daga wannan ofishi na ministan ruwa da tsafta, ita ma ta shahi ne bayar da kwangila ta gwamnati ga wanda ya sha iya, musamman ma domin samar da ruwan sha zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga bisani kuma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, wanda yake a matsayin jagora na wannan zama na ministoci na ranar jiya Alhamis, ya sallami dukkanin ministocin da suka halarci wannan zaman tare da musu fatan Allah ya hutar da gajiya.
Bayan ya jagoranci taron majalisar ministocin duk dai a jiya, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya sa hannu akan wata ayar doka mai kawo gyaran huska kan kuɗin da za a kashewa wajen gudanar da manya-manyan ayyuka na ƙasa na wannan shekara ta 2024. Yadda aka ƙayyade kuɗaɗen za su tashi a miliyar 2,653 da miliyan 440 da jika 643. Mataimakin daraktan ƙungiyar nan mai kula da wadatar abinci a duniya ta PAM ya gana da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar yau Juma'a wannan, inda suka tattauna akan hanyoyin da za a bi domin kawo nasu taimakon ga iyalai masu ɗan ƙaramin ƙarfi da kuma nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Bayan wannan ganawar, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da Ubaidullah Abubakar Ango, wanda ya lashe gasar musabakar duniya a ƙasar Masar. Wannan shi ne karo na huɗu da wannan matashi ɗan shekara 24 ke hiddo ƙasar Nijar a duniya a fannin karatun Alkur'ani mai girma. Abdurrahman Sidi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa.
Wannan dai shine karo na farko da Ubaidullahi Abubakar Ango ya samu cikakken tarbo daga magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma Prime Minister, wanda a wannan rana ta Juma'a Ubaidullahi Abubakar Ango tare da mahaifansa suka samu ƙayataccen tarbo daga Prime Minister, shugaban gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Ali Muhammad Lamine Zeine. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jinjina ma Ubaidullahi Abubakar Ango akan wannan ƙoƙari da yayi na fitar da sunan ƙasar Nijar ga idanun duniya a fannin karatu na Alkur'ani mai girma, wanda ya bayyana masa godiyar shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Ubaidullahi Abubakar Ango bayan ganawarsa da Firaminista ya bayyana wa manema labarai cewa a yau na samu tarbo daga Firaminista. A gaskiya wannan na jima ina mafarkin haka, kuma yau Allah ya cika mini burina. Na gode ma Allah. Ina godiya ga shugabannin ƙasarmu da a koda yaushe ke ƙarfafa mini. Kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan sake daɗa kuzari a cikin wannan fanni ma a gasa ta karatu na Alkur'ani mai girma da ke zuwa nan gaba. Ubaidullahi ya bayyana wa Firaminista irin lambobin yabon da ya samu a gasa ta karatu na Alkur'ani mai girma da ta gudana a cikin ƙasashe daban-daban na duniya. Kama daga wadda ta gudana a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania da sunan Fondation Mohammed VI, da wacce ta gudana a birnin Dakar na ƙasar Senegal da sunan Sheikh Ibrahim Inyas, da wacce ta gudana a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, sai kuma ta baya-bayan nan ta birnin Alƙahiran Masar, wato Egypt, wacce ita kuma tukuncinta tare da karramawarta shugaban ƙasar Misira da kanshi Abdul Fattah al-Sisi zai karrama Ubaidullahi Abubakar Ango a watan Ramadan mai zuwa. Wannan dai za a iya bayyana cewa abun alfahari ne a samu ɗan Nijar irin Ubaidullahi Abubakar Ango ya hido sunan Nijar ga idanun duniya a karatu na Alkur'ani mai girma. Wani kuma ba shakka Ubaidullahi a yau innan farin ciki da raha ba sa misaltuwa a zuwa a gare shi, musamman ma kan yadda magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar sahun gaba Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi masa tarbo, wanda tarbon da bai saba samun irin shi ba, musamman to a mulki na farar hula, sai a yanzu a mulkin shugaba Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da ya nuna cewa yana ƙaunar makaranta Alkur'ani mai girma, musamman ma da ke fito da sunan Nijar ga idanun duniya.
'Yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, inda ko a yau Juma'a ɗin nan wasu 'yan ƙasa sun ba da gudunmuwarsu ta hannun Madam Burarraki Jarmakwai kamar haka.
'Yan Yamai da 'yan garin ma kuma da waɗanda suke Najeriya da Togo da Ghana suka ce to ya kamata a kawo gudunmuwa. Kenan na farko jika 20 da 15. Yanzu kuma muka kawo miliyo 1 da jika 10. To muka ce ya kamata mu kama ma sojoji.
Nijar ne wanda suke zaune cikin province ta Liège a ƙasar Belgique. Ku sani, na farko mun yi tattara kuɗi da sunan community da take Belgique gaba ɗaya, wanda ta kasance da mutane wanda suke zamne suka yi kokowa sosai domin tahiyar Faransawa. Mun kawo wannan contribution da sunan Belgique gaba ɗaya. Yanzu contribution ce muka kawo ta biyu ta province. Akwai province 10 a Belgique. Fatan da muke, duk sauran province su ma Su bi wannan sau da ƙafa wannan aiki da muka yi domin a kawo namu gudunmuwa bisa wannan aiki da ake na zancen ƙasa. To mun gode kuma da sunan wannan communauté take ƙaramar communauté ce a nan province ta Liège, wanda kuma cikin kwana 2 ne aka tarba wannan kuɗi wanda ya tashi euro 700,000, kenan miliyan guda da ɗari da wani abu. Kun san euro tana hawa tana sabka, ba kamar sefa ba ce. To muna fata za a yi sabon shekara kuma wannan kwamiti da yake wannan aiki yake jagora da ita wannan da aka santa a duniya, duk an santa bisa kan aikinta da take yi fi sabilillahi. Bari Ubangiji ya taimaka mata bisa kan wannan aiki.
Nan kuma école de cadre ce ta zo da majagoran mu, don muka zo muka n'est-ce pas cutar mu kuma muka ƙoƙarin mu. Don muka ƙoƙarin mu na espèce kuɗi sunan n'est-ce pas na 500 mil kuma da bourse guda 10 da suka tashi 21 millions 725 mille francs.
Sai mu isa a jihar Maradi, inda jami'an tsaro na Maradi suka gudanar da ayyukan shara da ba da gudunmuwar jini da kuma raba abinci a cikin asibitin ta Maradi ga marasa lafiya da ke kwance. Nana Hadiza Labo tare da Hassan Abdu ɗauke da ƙarin bayani daga Maraɗin.
Bayan shara a makwantai a kwanakin baya, a yau jami'an tsaro na Maraɗi a ƙarƙashin jagorancin shugaban runduna ta shidda Kanal Saminu Mani, bugu da ƙari shugaban farautar bushiya, sun gudanar da ayyukan shara da ba da jini da rabon abinci ga marasa lafiya da kuma majiyata. Wa'annan ayyuka sun gudana ne tare da kasancewar gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman da ke tare da rakken makarraban shi. Bayan kammala ayyukan, gwamnan jihar Maradi tare da tawagar sun zagaya lugu-lugu, sako-sako domin ganin irin yadda tsaftar ta gidan likita take, musamman don saboda yanayin da 'yan malati suke ciki. A bayan kammala duka wa'annan ziyarce-ziyarcen, shugaban rundunar ta jami'an tsaro ya mana ƙarin bayani.
Abu da muka yi gudunmuwanmu ce ta kawowa, tunda mu ba daktarori ba ne mu yi allura, kuma mu ba mu iya operation ba, to umma muna da wani dan ƙoƙari da muke iya mu yi, mu ma mu yi kawo gudunmuwa ta a samu sauƙi ga harkar lahiya. Kenan in aka samu tsafta shine muka yi shara, in aka samu jini wani na buƙata, ga jini mun ba da, kuma ga abinci. To gudunmuwar mu ce da mu da kuma 'yan farar hula mu gwadi yaya ne alaƙar mu take, mu ƙara mata ƙarfi.
Ganin wa'annan ayyuka sun gudana ne a babbar likita ta nan Maraɗi, wakilin shugaban likitan Dr. Dukko Dauda ya miƙa godiyar shi ga jama'an tsaro wa'anda suka tsara wannan ayyuka a wannan lokaci da ake buƙatar su.
Abinci mutum zai iya saya, amma jini ba za ka iya saya ba, kuma an sani wanda ya ba da jini ya ceci rayuwa. Kenan mahimmancin wannan aiki da sun kai baya da misali, ba a iya misalta shi. Allah dai ya saka musu da alheri. Kuma wannan ba shine karo na farin da sun ka fara wannan ba, sun taɓa yi kwanakin baya, kuma muna jaddada musu, muna musu godiya ƙwarai matuƙa. Allah ya saka musu da alheri. Abinda sun kai baya da misali.
Mu shaida muku da cewa irin wa'annan ayyuka na kula da taimakawa al'umma tare da kuma kyautata rayuwarsu abin koyi ne ga sauran al'umma ƙasa baki ɗaya.
Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta CDTN, wadda ta haɗa ƙungiya 56, ta yi bikin zagayowar shekaru 23 da kahuwa. Ɗaya daga cikin masu tsare-tsaren ya yi ƙarin haske ga manema labarai akan mahimmancin wannan ranar.
Mun haɗu ne duka magoya bayan ƙungiyar CDTN don mu nuna farin cikin mu, don mu yi sallar cewa yau mun cika shekara 23 da fara aikace-aikace mu na ƙungiyar kwadago. Don abu ne wanda muke ganin ba ƙarami ba, saboda a shekara 23 duk wanda ke Nijar ya san dan bagobirin da aka aihuwa cikin shekara 23 yau yana da gonan kashi, yana da mata kanshi. An aka samu dan ba me ake ce mashi wancan ba san waye na bakin Isa, shi kuma ya san inda hanyar Ghana take. Tare da shekara 23 mutum ya kai mizanin inda zai tsaye da ƙahon shi. Shine muke so mu gani tare da shugabannin waɗanda suka kafa ƙungiyar tamu a nan shekara ta 2001, mu ga zuwa yau menene ƙungiyar kwadago ta CDTN ta cimma cikin gurrukan da saboda su aka kafa ta, waɗanne gurruka za ta sa gaba, saboda tahiyar ba nan za ta tsayawa ba.
Ƙungiyar ma'aikata na Jami'ar Abdulmumuni Jofo ta Sampatium ta gudanar da wani zaman taronta na kongire Wannan taron ya mai da hankali akan ƙarfafa ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ya yi mana ƙarin bayani akai.
Maksudi ne wanda muka zo a gare shi duka yadda abin ga mu da règlement suka ce, idan aka zo shekara 3 kenan, insha Allahu ya kamata a yi congrès a sake sabon sandika. To shine muka samu yau Allah ya kamu rana kenan, muna nan za mu canza wannan sandika tamu insha Allahu ta'ala. Ina fata a ce wannan congrès yanda aka fara shi lahiya a kare shi lahiya. Don duka congressiste ya zamanto duk abin da za mu yi a yi shi akan ka'ida. Kenan duka muna da texte suna nan wurin aje. Kenan duk abin da za a yi in babu wannan application ta texte, kenan ka gani akwai matsala. Don kuma na shine muke so fata Allah sa duk wanda suke cikin wannan congrès ya zamanto an yi aiki da texte kuma a fara shi lahiya a kare shi lahiya.
To madalla jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku tarbi abokan aikin mu ɗauke da sabbin labaru. A madadin abokan aikina da suka taimaka mini, musamman ma Abdurrahman Sidi da ya shirya, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya, masu salama.